A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ina miƙa godiya ta da ni da zaɓaɓɓun kansiloli na akan abin da kuka nuna mamu na baici da karamci da girmamawa da kuka yi, kuka zaɓe mu a wannan zaɓen da muka tsaya ranar Asabar 15 ga wata. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah saka muku da alheri. Allah shi biya ku. Allah ba mu ikon hita kunya ku. Allah ba mu ikon kamantawa. Allah ya kama hannunmu, kada ya bar mu da iyawanmu. Allah kai mu ga nasara, kuma Allah ya sanya mu kawo mu ne silar ƙarshen wannan zaman ɗarɗar da rashin tsaro da ake yi. Allah ka taimaka mu. Na gode, na gode. Ƙuduri na farko da za mu fara yi shine batun tsaro. Za mu ga kowa in Allah da cikin wannan daminan mai zuwa da irin noman ranar nan da ake yi, mutane za su zo su fito nomansu, mutane za su zo a duk koma kamar yadda ake ana kiwo. Mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba abin da suka sani irin noma da kiwo. To wannan rashin tsaro ɗin ya sanya ba a iya yin komi. Duk mutumin da ke Ɗan Musa, idan yana wannan abun, yana noman shi, yana kiwon shi, wallahi yana tabbatar ma cewa waɗansu mutane ma ba za su san inda hanyar local government take ba, ko su je su nemi wani ɗan siyasa su ce sai ya ba su wani abu. Saboda mutanenmu masu godiya ne, masu ƙwazo, ko masu son su dogaro da kansu. Saboda shi ya sanya yanzu haka sai ka zo ka tadda matashi mutanen Ɗan Musa da ke waje ya kai 2,000 yana can yana neman abin da zai zo ya yi, saboda sun gama aikinsu na gona sun tafi. Mutanen da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa sai sun mamu uzuri. Za mu zo cikin wani halin da ake ciki na ƙaƙa-nika-yi. In Allah ya yarda muna tare da su, za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu kawo musu sauƙin halin da ake ciki da ikon Allah. Allah shi ke da sauƙi. Za mu san duk abubuwan da za mu yadda za mu taimaka a samu sauƙin halin da ake ciki yanzu. Muna godiya. Kuma wannan da wannan maganar da kai tun taimakon nan, ware da shi shugaban mu adali, Gwamna Dikko Umar Radda PhD. Allah ya taimaka, mutumin kirki ne, adali ne. Shi yanzu ba gwagware ba ne ba, adalin ƙasar Hausa ne. Yana yin adalci, yana iyakacin ƙoƙarin shi, yana yi. Mu kuma mu ne wani farko abin da za a ba mu ne na farko da za a ba da misali da kanmu. Misalin da aka yi, ya zo ya ban mu mun yi zaɓe, ya sanya tun daga hidda gwani irin primary election ɗin nan, ya ban mu bai sa mu baki ba, muka zo aka yi, mutane suka zaɓi abin da suke so. Mun gode mashi ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka mashi, Allah ya taimaka mu. Kuma in Allah ya da mu ma za mu iyakacin ƙoƙari mu koyi da abin da, saboda shi adali ne, mutumin kirki ne, ko mai son a yi abu na kirki, kuma mai son a yi a ci gaba. Saboda ko magana ka yi, za ka je yana ba da shawarwari, kada a yi sata, kada a yi rashin daidai, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Kuma duk da ka tsaya ka yi tsan da ranka, sai ka ga abu ne wanda yake kawowa na ci gaba da kishin mutane. Mun gode mashi ƙwarai da gaske. Shi ma Allah ya tsare mashi mulkin shi, Allah kada shi ma ya bar shi da iyawar shi, Allah ya sa mai hannu cikin al'amuran shi. Na gode.